Yau ma nake ji wani babban malaminmu, Allah ya saka mai da alkhairi, wanda ya buga Tanbihul Albab ko littafin nan ke na Malam Latif ko? Akwai littafin da yake yawan karanta shi, akwai malaminmu daga Gusau, shi ya buga wannan littafin nan. Wallahi yau yayi wasu bayanai, shi da na zauna na duba nace kai, bayanin ya shiga fa. Ni bar ni man ga ko ba ku so ku ji. Yace ba, ya ce da Shehu Tijani da Sheikh Ibrahim Inyass da Tahir Bauchi, dukkan su ba wanda ya mutu da kalmar la ilaha illallah. Dalili kuwa saboda irin rayuwar da suka yi na cin karo da la ilaha illallah. Shi ina son ji Shehu Tijani ya yi mutu. Ga mutuwar Shehu Tijani, wanda sai mutu ƙarshen maganar da ya yi, wanda yake almajiran shi na Tijaniya suka rawaito, ya ce a bani ruwa. Shi aka ba shi ruwa, a bani ruwa, aka ba shi ruwa, da ya sha shi mutu. Ya kare. Shi yasa shi kalman ƙarshe shine me? A bani ruwa. Shi yasa Shehu Tijani ya mutu da me? Ko kuma a kawo ruwa. Sannan Shehu Ibrahim shi ma almajiran shi. Shi yasa duk ɗan Tijaniyan da magana ga bai maka ba, ka je wurin almajiran Shehu Ibrahim. In ka ce babana, da ubansu kake. In ka ce ni wawa, to maluman Tijaniyan su ne wawaye. Domin su suka yi me? Su suka zana. Sun ce da Sheikh Ibrahim Inyass ke kwance zai mutu, shi yana cewa Rabbi, Ubangiji na, khamsa daqa'iq, ba ni minti 5. Ubangiji na, ba ni minti nawa? 5. Za ka mutu kana neman minti 5. Wani ya ce malam ai, tunda ya ce minti 5 nan da ba komi ba ne ko? Komi ne. Ya manan minti 5? Abin da sa na ce da ka mutu ka ce minti 5. Yanzu za mu doki minti 5 shi na shi mu kuma cikin Kur'ani na hukuncin wanda ke mutu yana so, wanda zai mutu yana neman minti 5. Shi almajiran shi sun ce da zai mutu ya ce minti 5. Yanzu za mu je cikin Suratul Mu'minun, aya namba 99, mu gani minti 5 Shehu Ibrahim ya manan shi. Allah zai faɗi muna. Hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun.
Allahu Akbar.
Allah ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, bi ma'ana kafirai kenan, wannan suka saba ma Allah, ɗan iska marasa mutunci. Allah ce in mutuwa ya zo musu, qala rabbi irji'un, shi ce ya Allah a maida ni ka a bari, a bani lokaci kaɗan. Shine rabbi khamsa daqa'iq. Ko gane? Wani wuri Allah ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Wato duk wanda zai mutu ya ce Allah ba ni lokaci, da iska.
Allahu Akbar.
Amma mutumin kirki duka abin da zai gani wurin mutuwansa, ko awa guda bai nema wurin Allah, ko 1 second bai nema wurin Allah. Ubangiji Allah na ba mu labari, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Da su mutu, mala'iku da su sauko su ce babu bakin ciki, babu bakin ciki, babu damuwa, babu bakin ciki. Shan su ce wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun. Ya yau za mu mutu ku ce babu bakin ciki? Sai ce ga aljanna. Kuma ya tabbata, akwai ayan da ya tabbata cewa wani Akwai wanda za ta mutu aka buɗe mata aljanna. Ko? Ko ne? Akwai wanda za ta mutu aka buɗe mata aljanna. Wace ce? Asiya. Cikin suratu At-Tahrim sai Allah ce, "Wa daraba Allahu mathalan lil ladina amanu imra'ata Nuh, imra'ata Fir'auna, إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين." Za ta mutu, shi aka buɗe mata gidan aljanna. Da ta ga gidan aljanna malam, shi ta ce, domin gidanta gidan sarauta ne. Shi ta ga inda ya fi ƙarfin gidan sarauta. Da aka buɗe ta gani, nan ga fa Allah ce inda za ki shiga kenan. To bata ce rabbi khamsa daqa'iq ba. Sai ta ce rabbi ibni li indaka baitan fil janna. In dai nan zan shiga, ya Allah ibni li, Allah ka gina min, rabbi ibni li, ya Allah ka gina mini. Bata ce gida ba, ka gina min a gunka. Ikon Allah. Allah ina son ka min gini wurinka. Ina fil janna, cikin gidan aljanna. Sannan kaga da ta iya ta ce khamsa daqa'iq ta koma, sai ta ce wa najjini min fir'auna wa amali. Yanzu haka bana son duniya, ya Allah ɗauke ni saboda in kuɓuta da fir'auna. Insha Allah ya ce mala'ika mutuwa fi daranta, she fi daranta. Ta ya kai kace minti 5. Magana bai musu daɗi. Eh, musu daɗi, wai ba daɗi. Na sha zagi. Ba daɗi. To kaga yana da kyau in ka zo ƙarƙashin, in ka zo ka iske an da karatu kana jan ayoyi da hadisai. In dai lalle kai ubanka ya haife ka, ba za ka ce mai wawa ko dakiki ba. Yanda muka ja hadisan nan, shi kai maka kawo hadisan gidan ubanka. Amma ba ka iyawa. Kalmar da ke da sauƙi shine cikin ka wawa. Wawa ne, dakiki ne. Kuma yana ce min wawan nan fa, abin da Allah ya bani da shi da baban shi duka baba su. Shi da baban shi duka baba su. To Allah sa mu gane. To, shi Shehu Tijani a kawo ruwa. Sannan Shehu Ibrahim, Rabbi khamsa daqa'iq. Sannan Tahir Bauchi, diwani. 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 Shi yasa duk abin da kai rayuwa kai, kan shi za ka yi ne.